Daga ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2025, za mu yanke tsatstsauran hukunci ga duk wani baƙo da wa'adin bizar zamansa a Najeriya ta ƙare. Gargaɗi da kakkausar murya kenan daga gwamnatin Najeriya ga duk wani ɗan ƙasar waje da ya shigo kuma ya ƙi fita bayan da bizarsa ta ƙare ba tare da ya yi abin da ya dace ba, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Yayin wani taron wayar da kai kan ayyukan da suka shafi shige da ficen matafiya, wanda aka shirya wa masu ruwa da tsaki a birnin tarayya Abuja, ministan harkokin cikin gida na Najeriya Dr. Olubunmi Tunji-Ojo ya ce wajibi ne a ɗauki wannan mataki saboda mutunta dokokin Najeriya. Sai dai, ya bayyana cewa a cikin wannan sabon watan na Yuli, an buɗe shafin kariya ga waɗanda lamarin ya shafa domin su daidaita al'amuransu kafin doka ta fara aiki. A cewar ministan, da zarar wa'adin kariyar ya ƙare, duk wanda ya ƙi tattara nasa ya nasa ya bar Najeriya, tabbas zai fuskanci fushin doka. Kazalika, Dr. Olubunmi Tunji-Ojo ya ƙara da cewa daga koma wace nahiya mutum ya fito, wajibi ne ya bi tsari tare da mutunta dokokin Najeriya da zarar ya sanya ƙafarsa a cikin ƙasar. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.